Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na uku. Yana kwance a kan lafiyayyen gadon shi, idanun shi na kallon silin. Tunani biyu ne a ran shi wanda suka tsaya mashi. Na farko Habibti, ko yaya za ta yi murna idan ta gan shi? Na biyu kuma Zayan, wanda tunaninsa ya fi tsaya mishi a rai. Zaune ya tashi ya rungumo filo, a ran shi ya furta, "Zayan ya yi aure amma bai sanar min ba, to me yasa?" Wani ɓangare na zuciyar shi ne ya furta masa, saboda ba ƙanwarka ya aura ba, shi yasa ya ji kunyar faɗa maka. Dafe goshi yayi da hannu, sannan ɗayan hannun nashi ya janyo wayarsa ƙirar iPhone 12 Pro Max. Number Zayan ya sake dialing har ta katse bai ɗaga ba. Yana ƙoƙarin ƙara kira sai ga Zayan ɗin ya kira. "Baka da kirki, awoyi nawa na yi a Najeriya amma baka zo ka ganni ba." Daga ɗayan ɓangaren Zayan ya ce, "Ka yi haƙuri abokina, insha Allah zuwa gobe zan shigo da safe kafin na wuce gurin aiki." "Sai gobe ma kenan?" "I'm so sorry. Wani contract ne kamfaninmu ya samu, so aiki ya yi yawa a office. Ga meeting ana ta yi ta yadda za a tafiyar da abin. Kai dai baka son zuwa shi yasa kake kawo min uzuri." "No, ba haka ba ne. Zan shigo zuwa gobe insha Allah." "Gaskiya ya kamata ka zo, don a gobe ko jibi nake son mu je ka raka ni gidan su Habibti. Ga Daddy har ya fara min magana daga dawowa na." "Baka da matsala, ka dai faɗi gaskiya, dan na san halinka baka son rakiyar zance." "A wannan karan dole na yi." Murmushin ƙarfin hali Fawaz ya yi, sannan ya ce, "So yanzu dai sai mun haɗu zuwa gobe." "Okay, you are welcome. Thank you." Ya yi hanging wayar tare da sauke ajiyar zuciya. Zayan da gaske dai ba zai faɗa min yayi aure ba, ni kam zan tsiye shi gobe insha Allahu. Wayar tana jikin kunne tana amsa waya, ɗayan hannunta ta buɗe motarta da shi tare da shiga. "To yanzu dai Saudat zan biyo na ɗauke ki sai mu wuce in masa shopping ko?" Ta faɗa lokacin da ta daidaita zamanta tana ƙoƙarin tayar da motar. "Ok, to shikenan, sai na zo." Shine abin ta faɗa sannan ta ajiye wayar ta tayar da motar ta bar harabar asibitin. Kai tsaye gidan su Saudat ta nufa, tana isa ƙofar gate ta kira ta a waya ta ce ta fito. Dan ba za ta shiga ba kar ta ɓata mata lokaci. Saudat kuwa bata ɗau lokaci ba ta fito ta buɗe motar ta shiga. "Sai wani ƙara ɗawo kike kina walƙiya, amma dai kina saka likitoci tuntuɓe ko?" Dariya Sumayya ta yi tana faɗin, "Ke kin fiye tsokana, ni wannan gyaran jikin da na yi duk saboda Fawaz na yi. Sai ka ce wata matarsa?" "Eh, ko da ba matarsa ba ce, na san zai gani ya yaba." Sumayya kenan, amma ni kam ina tantama fa. "Ta me kenan?" "Gani nake kamar fa ya fara gane kina son shi, basarwa kawai yake." "Gaskiya ni bana tunanin haka." "To me zai hana ki faɗa masa gaskiya cewa kina son shi? Ai ba haramun ba ne." "Gaskiya ba zan iya ba Saudat. Ko da ba haramun ba ne ba, ai da kunya. Kawai dai zan ta bin hanyoyin da har zai gane cewa ina ƙaunar shi. Abin ya samo asali ne tun daga yarinta. Tun bayan yaye nake gidansu, kuma tare muka taso. Tare muka yi primary school. A taƙaice watanni 3 kacal ya bani a duniya." "Tab, to Allah dai ya sa ya fahimci hakan. Amma son wanda bai san kana yi ba abu ne mai matuƙar wahala. Ai yanzu daɗi na ɗaya ya dawo Najeriya, a nan zai ci gaba da aiki. Kin ga kuwa yanzu ko da yaushe muna tare, musamman weekend. Idan a baya bai fahimta ba, a yanzu zai fahimta. Baya da budurwa ne?" "Gaskiya babu, dan ba mu taɓa jin yayi maganar wata ba. Kin san shi Fawaz yana da class. Ba kowace mace ke burge shi ba. To ina fatan ki nasara a kansa, insha Allah. Yanzu dai me kike tunanin zan bashi as a gift? Ya dawo tun 10 a.m. kuma ina asibiti sai yanzu na samu kaina. Ina ganin ki saya mishi expensive ring. Kin ga zai saka a hannunsa kuma koyaushe za ki rinƙa ganin ta a hannunsa. Kuma duk lokacin da zai kalle ta dole ya tuna ki. Nice advice. Yanzu mu shiga Mudassir, na san zan samu masu kyau da quality a can." "Ok, mu wuce can ɗin." Bayan ya gama shiryawa, jikin mirror ya tsaya yana ƙara taje gashin kanshi wanda yake ta shining saboda mayuka da ya sha. Gashi kuma a kwance tamkar yayi relaxing. Side drawer ya buɗe ya ɗauki bandir biyu na 'yan wanki. Sannan ya fita daga ɗakin. Kai tsaye ƙaramin falo ya nufa don ya san a can zai tarar da 'yan gidan tun da yamma ta yi. Mamma kawai ya samu zaune da yankakkun fruit cikin plate kan center table. An ja shi gabanta. Zama yi sannan ya ɗauki fork ya fara sha. "Mamma, ina Ramlat?" "Ramlat ta fita. Ai tun ta ji kayi maganar Zayan ta san tabbas zai zo gidan nan, shi yasa ta fita." Ramlat kenan, dole zan ji abin da ke faruwa.
Da dalilin da ya sa Zayan ya yi mata haka. Wataƙila saboda kai ya zo, amma mu kam ai bai wanke kanshi a gurinmu ba. Ganin ran Mamma ya ɓaci ya saka ya kawar da maganar da faɗin, Sumayya kuma shiru bata dawo ba. Anya kuwa ta san da zuwa na? Ta fi kowa zumuɗi ma, na tabbata aiki ne ya tsayar da ita, amma hankalinta na kanka. Eh to gaskiya na san muddin ba ta da aiki, to da da ita za a je airport. Gyara zama Mamma ta yi ta kalle shi, na san mahaifinka ba zai taɓa maka auren dole ba. Dukkan mu sannan yana matuƙar ƙaunar ku, shi yasa kaga baya hana ku duk wani abu da kuke so. Amma Fawaz, ina so ne maka wata tambaya kuma ka bani amsa tsakaninka da Allah. Gaban shi ba ƙaramin faɗuwa yayi ba, duk da ya san bai aikata wani mummunan laifi ba. Kallon ta yayi a sanye ya ce, insha Allah. Fawaz, mene aibin Sumayya da ba za ka so ta ba? Tana da kyau, ilimi, tsafta, biyayya, kai duk wani abu da ake son mace tare da shi to Sumayya ta haɗa. Mamma, wai ita Sumayya ce ta ce miki tana so na? Bata faɗa ba, amma ni dai yanayinta da duk wani abu da take yi ya tabbatar min da hakan. Mamma, kin san cewa Sumayya age mate ɗina ce? Ta yi girma ka aure ta ko? Ba haka nake nufi ba, amma mamma kada ki kawo batun soyayya, domin shaƙuwar da muka yi da Sumayya tun daga yarinta zuwa wannan lokaci ba yana nufin soyayya ba. Sai kin ji yadda muke idan muna hira tana faɗa min abubuwan da take so. Ta nan ne za ki tabbatar da babu soyayya a tsakaninmu, kawai dai tsantsar shaƙuwa ce. To ni dai na gaji da ganin ku a haka, daga kai har ita. Ya kamata ku yi aure, idan ba za ku fidda gwanaye ba, to tabbas za mu haɗa ku. Mamma, please ki daina faɗar haka, kada ta shigo ta ji. Kin ga fa ni ina da wadda nake so, amma dan Allah ki daina maganar Sumayya, domin Sumayya matar manya ce, kuma bai kamata a kawo mata magana ta ba, domin kun san ba za ta ƙi bin umarnin ku ba. Kin ga kenan an yi mata dole. To shikenan, Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi. Amin mamma, ni zan fita, zan ɗan leƙa gidan tsohuwa. To sai ka dawo ka gaida ta, za ta ji. Tashi yayi ya ɗauki key ɗin mota ya fita. Yana fita farfajiyar gidan, motar Sumayya ta danno kai cikin gidan. Tsayawa yana bin motar da ido har ta yi fakin. Wow, gaskiya Fawaz kullum ƙara kyau yake yi. Ta furta tana kashe motar. Da sauri ta fito tana riƙe da handbag ɗinta ta ƙarasa gaban shi. Shagwaɓe fuska ta yi tare da faɗin, ina ta zumuɗin in dawo in ganka, wato kai fita ma za ka yi ko? Sorry my Kati, ai na ɗauka ba yanzu za ki dawo ba. Oh, ba za ka daina faɗar wannan suna ba ko? To ai ke ɗin ce kullum ƙara kyau kike yi. Fatar kina ƙara sheƙi. Shin wai mene sirrin? Ya faɗa yana harɗe hannayensa a ƙirji. Murmushi ta yi wanda har ya bayyanar da fararen haƙoranta. Ka koma cikin gida sai na faɗa maka. Gidan Hajiya zan je, amma bayan Magrib zan dawo. Kin ga lokacin kin yi wanka kin ci abinci kin huta sai mu sha hira ko? Baya ta juya cikin shagwaɓa ta ce, ni sam ban yarda ba. Daga dawowarka ban ƙoshi da ganin ka ba, sai ka hau fita? Kuma ma fa gobe ma zan fita asibiti da safe, ni gaskiya mu koma. Ok mu koma, amma idan tsohuwa ta yi min mita zan ce laifinki ne. Na yarda. Ta furta tana murmushi. Jerawa suka yi zuwa cikin gida. Bedsheet ɗin da ke gadon ta damƙe, idanunta a runtse. Zugi biyu take ji, kamar ranta zai fita, yadda take jin azaba a private part ɗinta da kuma zuciyarta da ke zafi saboda damuwa. Turo ƙofar aka yi aka shigo. Da sauri Zaliha ta ƙarasa gabanta tare da riƙo hannuwanta. Anti, lafiya? Girgiza kai ta tana cije leɓe. Sannu, ko in kira likita? Nan ma girgiza kanta ta ƙara yi alamar a'a. Zama kawai Zaliha ta yi ta zuba uban tagumi tana kallon Amatul Ahad. Kusan mintuna 30 bata daina ba, don haka tashi ta fita ta kira nurse. Har a wannan lokacin Amatul Ahad idanunta a rufe suke, kuma ta cije leɓe. Da gani ka san tana cikin raɗaɗin ciwo. Sai da nurse ɗin ta duba ta, ta yi mata tambayoyi da ƙyar take ba ta amsa. Sannan ta ƙara da cewa insha Allahu zai lafa tunda kin sha magani, kuma an jima kaɗan za a saka miki drip. Kai kawai ta gyaɗa. Zaliha ta zauna kan kujerar roba tana jera mata sannu. Bayan ta yi wanka ta fito, wani rantsatsen leshi ta zura. Dama ta tanade shi ne saboda Fawaz. Kusan mintuna 30 ta ɓata lokaci wajen yin kwalliya. Kafin ta ɗauko ɗan box ɗin ring ɗin da ta saya da kuma wayoyinta ta fita zuwa falo. A zaune ta same shi yana latsa waya. Tun da fito yake binta da kallo yana murmushi. Har sai da ta zauna ya ce, mai Kati, dole fatar ki ta yi santsi kamar ta kifi. Wanka awa 2 so ke ki ƙarar mana da ruwan gidan? ‘Yar harara ta aika masa kafin ta ce, ai fa ka dawo, bakina ba zai huta ba. Dama ai ke kam kowa ya san ke Farat ce. Ki ta saka ni surutu ban shirya ba. Kar ka yi min sharri. Sharri ko gaskiya? Sharri mana. Ta faɗa tana murmushi kafin ta ce, to yanzu dai Abin da nake so da kai shine ka rufe idanunka. To, na rufe, as you say. Ya ƙarasa maganar yana rufe idanunsa. Buɗe box ɗin ta yi, ta ƙarasa gabansa, hannunsa ta kama ta zura masa zoben. Sannan ta koma kan kujerar da ta tashi tare da faɗin, "Buɗe idanunka." A hankali ya buɗe tare da sauke su kan zoben azurfan da take ta sheƙi a hannunsa. "Wow, it looks beautiful. Musamman da take hannunka. Wannan gift ɗina ne a gare ka. Welcome back to Nigeria." "Thank you, my Kati. I'm proud of you. Kin ga wancan small pikin ɗin? Babu abin da ta tanadar min. Kai mata uzuri, ka san ɗanyen kai ce." Daga bayansu suka ji ta ce, "Ni ɗin ce ɗanyen kai? Lallai anti kin kyauta. Lallai anti kin kyauta." "Oh my God. Ramlat, I'm very sorry, kuskuren furuci ne." Murmushi ta yi sannan ta ƙarasa cikin falon ta zauna. "To, a hirar da ni, idan kuma ba a son gani na to na miƙe na baku waje." "No, ki zaman ki." "To, na zauna." Ta furta tana mai kwantar da bayanta kan kujera. Kallon Fawaz ta ce, "Yaya, dan Allah ina neman alfarma. Allah ya sa zan iya." "Za ka iya mana." "Ok, ina sauraron ki." "Dan Allah yaya, ina son ka zana ni. Please, ka ga fa tun da kake zane baka taɓa zana ni ba. Ko dan bani da abin da zan biya ka." "Eh," Sumayya ta furta sannan ta gyara zama ta sake faɗin, "Ki biya 500K, mun miki ragi." Ɗan ɓata rai ta yi sannan ta ce, "Kai antina, na yi tunanin za ki taya ni roƙar yaya." Sai lokacin Fawaz ya ce, "Na yi alƙawarin idan na dawo Nigeria, Habibti zan fara zanawa in saka a ofis ɗina. So idan na zana ta sai ne na Sumayya sannan ki." Turo baki tai tare da faɗin, "Wannan Habibtin gaba ɗaya sai ta raba ni da kai." Sumayya kuwa zare glass ɗin idanunta ta yi, ta kalle shi rai a ɓace. "Wace wata Habibti da har sai an fara yin ta kafin za a yi mana? Ko ta biya maƙudan kuɗi ne?" "No, Habibti ita ce surukar gidan nan, so nata first, followed by naku." Gaban Sumayya ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba, ta yi ƙoƙarin danne damuwarta tare da faɗin, "Za a yi ruwa da ƙanƙara kenan." Ƙayataccen murmushi ya sannan ya ce, "To ni kam kar ku saka ni a gaba." Ai dole kuwa. Ramlat dai kasa cewa komai ta yi don ta lura da yanayin Sumayya ya ɗan canza. Miƙewa Ramlat ta yi ta ce, "To ni kam bari na wuce don ina da assignment," ta faɗa tana ƙoƙarin barin gurin. "To, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya." Sumayya miƙewa ta yi tana faɗin, "Zan gaida mamma dan da na dawo ba mu haɗu ba, sannan na kwanta don ƙarfin hali nake. Amma a gajiye nake." Kallon time yayi sannan ya ce, "Okay, to sai da safe, bari ni ma na je mosque." Bata ba shi amsa ba, kawai ta wuce. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.